Dangane da hukuncin shawa kan safa ko mace society, ganin yanzu lokacin shi ne ana yawan tambaya kan shi. Yawa da farko dai mas'ala kan shawa akan safa ko society abu ne wanda ya tabbata ta hanyar hadisai. Misali akwai ruwa hadisai wajen misali akwai na Sauban wanda shi ya ba da lafazin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce su an yamsahu ala al-asa'ib wa tasaqin. Kaga asa'ib shine kamar da ibn wannan na ga Ibn Asir ke bayani cewa ya ɗaukan al'amai, ma'ana wannan rawani, ko kuwa tasakhin. Ibn Asir na cewa kul ma sukhana bil qadam, duk abin da za a sa a rihe kawa, saboda duk abin za a rihe kawa ya ɗaukan tasakin, safa ce me da sufi ne da me aka yi ya ɗauki. Na taƙaice da akwai ruwa ta Mughira bin Shu'ba, akwai ta Abu Musa al-Ash'ari. Shi dai ruwayoyi sun inganta. Ina ga cikin littafin da Albani wa taqiqi na Jamaluddin Qasimi ya kawo ni ruwayoyin kuma da yanda ya kawo da duk wata ƙura ga masu neman kawo ƙura kan shuba ta shawa kan safa. A taƙaice dai shawa kan safa ta tabbata. Abinda yake hukuncinta, in kai arwalla a gida, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kayyade kwana guda da wuni, kinan vantakatar awa 24. A bulaguro kwana 3, awa 72. Akan haka kenan idan yanda lamarin ke ciki, idan mutum ya zo ya arwalla cikakka, da kai arwalla cikakka sai ka shahi safakinka ko suseti na arwalla yanzu gaba ɗaya arwalla cikakka he sallah, sai na ɗauko misali, zan ɗauko misali suseti, sai in ɗauko suseti kenan in sa suseti bayan na arwalla, sai in sa suseti. Gashi misali na sa suseti bayan cikakka arwalla, in sa suseti bayan na arwalla. To in ne wannan sa susetin haka, yanzu na sa suseti bayan na cikakka arwalla, to yanzu wannan an ba ni dama tun na sa suseti bayan cikakka arwalla in yi awa 24. To amma awa 24 wannan ana lissahin shi ne daga shawa ta harko da na yi, ba harkon arwalla ba. Yanzu misali da asuba ne na arwalla cikakka na sa safa. To yanzu wannan ba a lissahin wannan lokacin na sata a sai da wata sai da arwalla ta tarware. Yanzu misali tun da asuba na sa shi, sai a sallah azhur na ya arwalla, in na wanke huska, na wanke hannu, na shahi kai, in na zo ƙafa, maimakon in wanke ƙafa kurin sai in shafa saman ƙafa haka kurin, sama kun zan shafa haka, saman ƙafa kun zan shafa. To wannan daga wannan shafa ta farko da na yi, ta farko da na yi, daga nan zai a lissahin awa 24 ko kwana guda da wuni, ba farkon arwalla ba, a sha farko. Zaka yi misali da asuba na sashi, amma a sallar azzuhur na fara shafa, kenan sai azzuhur ta gobe in ta dawo tukon shawa ta ƙare. To amma mu gane ko misali yanzu na shawa da azzuhur, azzuhur in ta kewayo ne ban na arwalla, ban na iya shafa kan shi. Ma misali yanzu na yi shawa da azzuhur, azzuhur da ta kewayo da arwallata ina iya sallah da wannan arwalla. Haka kuma idan na sa safa da na shafa kanta, hinta misali masallaci ko nuri, sai na hudda ta, to ina iya sallah da wannan arwalla ko da na hudda safa. Yanda zan iya sallah dan na shahi kaina arwalla, ai in na aski an ce na sake arwalla ko in shawa, kaga yanda zan iya sallah da arwalla da na shawa kaina na aski, to shi ma ko ka hudda shi, in dai ka shawa iya sama, kana da dama ka yi sallah da wannan arwalla. Wannan shine kenan a taƙaice mu gane kwana guda a gida awa 22, a bulaguro kana dama kwana 3, amma in ka hudda don wani kaya kashi, ka wutsari, ko in ka zo arwalla kurin baka hudda shi kurin ka shafa. Amma in wankan janaba ne kadai, wankan janaba ne a nan dole kenan sai an hudda an yi wanka. Ko misali idan kana sa shi da ka hudda shi, to ho baka iya shafa kanshi kuma ka sake sabo arwalla. Amma ka iya sallah da shi, amma ba iya arwalla kenan wanda ake magana kan shi, wanda aka ba shi dama bai hudda ba ya kawo shi, shine ke dama awa 24. Amma wanda ya hudda, to daga nan ba daman sabuwar shawa, ya ka sabuwar arwalla. Shi a taƙaice shahwar ga siffar da ake ba ƙasa ba kurin haka kurin, kurin sama kurin, sama kurin zan shafa kurin, sama kurin.
Nan shaha saman kunnen shi ke dan kare. Ka je ko an baka dama kenan, fata an gane. Shine bayani ta taƙaice kenan akan shahawa saman society ko mu ce saman safa. Allah taimake mu. Assalamu alaikum.